Anisi Record.
Mustapha labbaika, Nu'uman sun fita kaddamar da Fathul ala. Mustapha labbaika, Nu'uman sun fita kaddamar da Fathul ala. Ya majibancin lamuranmu dukkan bayi, abu mai maka gyara akan abun duk da kai. Ikonka ne yanzu ka sa zufa ya koma sanyi. Tsare ni aikin da na sani a ya mabuwayi. Cikin yaban da nake kan abar ni kaina na gani. Tsira aminci ya rabbuna da ɗawa mahi. Ya garkuwar bayi kana garkuwar ka ilahi. Mai gyara komai saka ula gwani zuljahi. Wannan da ya gagar ayi mai kini wallahi. Sunansa bai haɗuwa da na wanin ka duk ruɗani. Sada ala da sahabi a ya albari. Dan abin da suka yi marke ta da sani tunziri. Kamar Abubakar da Umar da kuma Zunnuri. Irin Aliyu sadauki na shugaba albashari. Manya-manyan mabiyan da aka yi mana nuni. Ya baba sai duka na bamu kuma muna jin daɗi. Kaunar mu aiki yau ita ka samu ke ta zumuɗi. A zuciyoyin bayi ƙwarai tana da faɗi. Ni shi yasa alkhairin ka zan taya man diɗi. Domin a ƙara fahimtar ka al'umma du su sani.
Tafiya dai, tafiya dai, aniya dai, aniya dai, na annabi sa'a dai, ɗan ma'aiki kai kai fita a manzon Allah, ka tsaya kai tumbe a kan ma'aikin Allah, ba ka tsoro tafiyar ka sak kake don Allah, Rabbana ya riƙa ma annabin ya kula ma, ya ɗan dangi ɗan asali jinin Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Sallama yau ma zan nufo ka ya sha girma, barka da warhaka ya shugaban mu sannu da fama. Assalatu wasalam alaika taragon rama, assalatu wasalam alaika kimar kima, assalatu wasalam alaika mai nuna ne.
Shakiran bayi shugaba salamu alaika, rahamar kowa ga mu mun taho gaishe ka, wa ya zo ba kai dole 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 a bika, la sharika lahu na faɗa ina tamkarka, annabin rahama kai kaɗai ka hau sunanka, tabbacin tsira sanka ne kawai ba shakka, walwalar bayi na tsuwarsu na hannunka, kai kaɗai Allah ya yi wa tambarin laulaka, wa ake bi bayan ka wa ya samu itaka, Rabbana ya tare dukan isa ya baka, annabin Allah wa ake batu inga ka, ya siraɗin kowa da kowa, Habibullah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Yan uwa ga labbaika ya gaba ɗaya ku jiyo, ku karkare yaƙin Nu'uman ina so ku biyo. Zan faɗa muku yadda Nu'uman ya musu wayo, zan faɗa muku dukkan irin falan ɗin da yau. Ku bi ni sannu a cikin batun mu leƙa mu gani. Can mayakansa 150,000 daidai, za su yaƙi sahabban Ubangida aniya dai. Kansu Ankara ya kewaye garin tafiya dai. Ya ce sahabban to ga wani falan ku kula dai. Ya ce da su yaƙin za mu yi baji babu gani. Ya ce ku kunna wuta su yi tsammanin mun ci gari. Sai aka tashi wuta ganga ganga babu jinkiri. Kamar wutar girki su kwana can sun shiga garari. Suna ta cewa sarkin lalle mun shiga hadari. Suna jiran mene sarkin zai mai da martani. Sarki ya ce a fita far musu dukun ji kafiri. A karkashe su duka kar a rage kun ji ja'iri. Shi kuma Nu'umanu ya shan kai dan ya kai hari. Sun zo na hawan da kufarin sai suka ga firi. Suna fa juyawa ga Nu'uman sai gunaguni. Sai Nu'uman ya fito har gaban su babu makami. Ya ce da su tuni ya bushe bakin alkalami. Sannan mayakansa ba wanda yake da zulumi. Da Kabbara kafirai suka fagauta sun sani baya jira, ya ƙara ta biyun Nu'uman dan tuni shi ya tunzira. Suka faru ɗaya sun tabbatar da sun shiga tara, ɗaya ta ukun taken da baya ɗaukar raini.
Je kadai zakin annabin mu kuke nasara, ba a kawo wargi gaban ka in kai ɗamara, kai kaɗai ka zama ƙaddarar suwa za ya kara, ka zaman todo don su dole ma sun haƙura, sun ɗumauce sun firgice suna sun cikira, sun bi addinin annabin mu shine nasara. Na kuma gaishe da ku sadaukai mazajen Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Gadan-gadan yaƙi yanzu Nu'uman ya fi kwale, kafiran ciki ma sun fito faɗa ya ɓalle. Nu'uman ya sa kan fa kafiran ya kulle, shi kwa sarkin neman yake ina za ya tale, babu hanya sai kun gani abin ya muni. Ya nasu sakar a cikin fulanin ɗin shi, ba dare ba rana yaƙi bai tsoron shi. Sahabu ma sun haɗu kaf akan fulanin ɗin shi, da daddare wasu su yi bacci waɗansu su tashi. Sahabu kai sun cika da wani irin imani, sahabai kutsawa suke suna da kuwa, kafiran sai kuka suke na tsoron mutuwa. Mun haɗu da waɗanda su ba su kojin yunwa, ba su ci ba sa sha bara shirin kuma tsaiwa, ba mutane ne ba za kuma su yi mana lani. Mun buƙaci a tsaya in ji su ‘ya'yan wahala, bi ta kansu yake Nu'umanu kuma ya kubula. La ilaha illallah Muhammadu Rasulallah. Nu'uman da kanin shi shirin su dusun balla, sai yake cewa kaninsa ga wasiya ka sani, ko shahada ne to ka lulluɓe ni ka bar ni, ba ni so a cikin ‘yan uwanmu wani ma ya sani, dan hakan zai sa ‘yan uwanmu dusu rauni. Sai idan kun buɗe garin ku saurare ni, kar wani ya daga kafa ku ɗau umarni da gani. Yayi yaƙi ku ji ya zubar da kai malam kar, bai fa an kaba ba a lokacin fa kansa yana kar. Ai cikin su fa dama akwai fa 'ya'yan bakar, mace mara albarka ta dole sai sun yaƙar. Sun soka mai kibiya ta baya tun da bai gani. Ta fito ta gaba ya bincike ta kaji mazaje, haka yake yaƙin daga nan ya fita can a guje. Jini yana jansa amma ba a hakan ya gwangwaje, ya yi kisa da yawa ‘yan uwa masoya kuma je. Ya shahada wanda can hakan fa ya ruɗa ni, ba a tsaya ba nan take sai kanin ya rufe shi. Da sahabbai da Rustum an yi ba ta kashi, an yi yaƙin da tarihi fa babu irin shi. Ba su gaza ba har sai da garin suka buɗe shi, sai suke cewa ‘yan uwa ina Nu'umani, sai ya ce Nu'uman ya amsa kira na mai gida, sai ya ce musu ai Nu'uman tuni ya yi shahada. Ja ya ce mun kar in faɗa yaƙin mu ya tsaida, kar mu firgita mutuna da yanzu babu komanda. Jin hakan ni ko ya ƙara ƙara san imani. Sayyidina Umar shi kwataye Allah sarki, an yi fatau amma fa an rashi na sadauki. Dama annabi ya ce shi zai yi wannan aiki, Allah ƙara mar kusancinsa da uban daki. In ji Sayyidina Umar da ya riƙe shi amini, sai a lambai ka ta ai mu zaƙulo wani gwarzo, sai mu ji shi kuma.